Saɓawa dokar Ubangiji ba.
Haka.
Saratu. Allah ya miki albarka.
Amin.
Wani abu na hango mana wanda za mu ƙaru. Saratu. So nake in haɗa ki aure da Alhaji Mati na garin nan.
Eh?
Alhaji Mati dai da kika sani, ɗan dattijo mana mai fara'a.
Na ga tsoho ne kuma bayan haka ko tafiya baya iya yi.
Yo, a tsufa take? Ai al'amarin aure ba a tsufantaka yake ba. Abinda tsohon zai yi miki, yaron matashi mai ji da ƙuruciya ba zai iya ba. Tsohon nan fa yana da kuɗi. Kuma bayan magana kuɗin nan mai mutunci ne, yana girmama ni. Yana girmama mahaifinki kafin ya rasu. Saratu, abinda nake so ki fahimta shi. Ke kika ce zaki biyayya gare ni. Ba zan tura ki inda zaki halaka ko ki wulaƙanta ba, Saratu. ‘Yata ce ke fa, ba fa 'yan riko ba. Ki san da wannan ko?
Shikenan. Na san ba za ki taɓa yin abin da zai cutar da ni ba.
Alhamdulillah, kin faranta min zuciyata, to Allah ya miki albarka da kika biyayya da ni. Allah Ubangiji isa muna raye za a yi bikin nan naki da ke da Alhaji Mati na nan ƙauyen namu. Ai ba komai, alheri ne Allah yadda. An ci alaji alaji na, to tunda kin amince, kin ga kajin nan da kwaso guda biyu ki kai a danne mana a yanka mana ki mana farfesu.
Ki da ma mata so a taɓa kaza?
A yau dama duk mai kiwo ai baya so a taɓa mai kayansa, amma yau sakamakon amincewa da kika yi da shawarar da na ba da, a danne mana guda biyu a je a yanka mana a mana farfesu.
Ina kuke?
Gaskiya ba zai yiwu ba a ce kaza ko mutuwa za ta yi a gidan nan ba za a ci ta bai dai mu riƙa jin kanshi a makota. Kuma kuɗin nan ka ba mu yanzu ka hana mu wannan jaka goma goma, dole wannan karan sai ka ba mu su. Sai dai ka kai kaza kasuwa a sayar.
Kin ga mu ma rage jaka biyar biyar.
A'a, wai dai ya ba mu yanda zai wadace mu.
Allah ba zan iya baku jaka goma goma ba.
A'a, za ka ba mu dai jaka biyar.
Wallahi jaka biyar biyar ɗin ma in na baku jini na sai ya hau. Jaka biyar biyar aikin me kuka yi min?
Gaskiya sai ka ba mu wannan karan.
Gonaki na nawa na kasa noma su saboda jaka goma goma. Ba zan iya ba.
Ba za ka iya
Ba zan iya baku jaka biyar biyar ba.
Ai ku wallahi wannan karan sai dai a san wadda za a yi kuturu da ya sha giya da dubu soji.
Ba ma wacce za a yi karkari kawai ku fita. Ko da a to gidan na gado ne? A to ko akan gara aka ɗoro gidan.
Na miki bayani
Komai mu ma tsaya jaka biyar ɗin ma kawai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina.
Na'am.
Yawwa, dan tsuguna da kada zauna mana. Bismillah. Sannu.
Yawwa, sannu. Yawwa.
Ga fafa na wannan.
Ina yini?
Ina gajiya. Ina lafiya.
Lafiya. Baba, ina yini?
Lafiya lau, ina gajiya.
Ba gajiya.
Ai ka yi kyau kai sosai.
Ita ce wacce nake so zan aura din.
Allah sarki.
Allah, masha Allah.
Kyakkyawa.
Wallahi. Allah sa a yi da mu.
Ai ka yi kyau kai sosai da ka kawo ta. Kaga sai a haɗa auren.
Akan me? Ga ɗan ƙaruna ko in kashe kuɗi ga wanda bai san ciwon kuɗi ba, bai san mutuncin kuɗi ba, bai san wahalar kuɗi ba, shine za a haɗa da nawa. Ko? Haka ne mana, haka kike nufi? Ni almubazzari. Haka kullum za a zo a ɗora min nauyi. A'a, dan me? Ke bara an gaya miki ba dama zuwa maka da kare. Abin da nake so in nuna muku ba zai yiwu ba. Ke baiwa Allah, wannan yaron ba shi da abin da zai aure. Dan a ɗora min nauyi, a ɗora min larura, zaka kinkimo aure bayan ganawa. Sannan sai min lissafi duk na rikice, kuma ka ɗauko min naka da me zan ji. Ke baiwa Allah, ke za ki gane gidanku? To tashi ki tafi. Wannan ba shi da abin da zai aure ki. Tashi mana, ki tashi na ce. Idanu kamar idan barewa, tashi ya bai.
Ki gaida gida, kin ji, za mu zo, ki yi haƙuri.
Da Allah ki Ki haƙuri, kin ji.
Akwai matsala ne.
Yanzu ina ganin ya kamata fa in bi ta.
Bita, bita, bita ka bata
Wannan abun kunya
Ai, baba, Allah,
kamar kamar
Baba mai awu zagi na za ka yi.
A'a.
Kunkuni kake yi. Kunkuni kake yi.
Tunda dai an riga an kori wannan, to ni zan bi ta mai da ta da ɗauko ta in yaso kuma, amma fa gaskiya zan kawo ta fa.
A'a, za ka zage ni ne, za ka zage ni, zage ni, zage ni rataye a wuyanka, zage ni.
Gaskiya mai gida, abin da kake bai kamata.
Wallahi ka ba mu kunya.
Kamata in ma wata tijarar da ka saba yi mana
Na ji kunyanta, na ji kunyanta.
In ma tijarar da ka saba yi mana za ka yi, sai ka bari yarinyar nan ta fita, kai ta zazzaga miya rigar gadon kana wulaƙanta min da ka saba yi. Gida ba daɗi, waje ba daɗi, gaskiya an ji kunya.
Ba komai.
To ni dai na san duk wani takama kuɗinka da waye da kin cinka da shanka, ko kai ne adana ka shoge mai zakka da bakin ka tafi watan wata rana, wallahi sai sun.
Shi ma faɗe ake yi. Ni da hannuna ma ba na iya zakka, ballanta na in yi da katafila. Ban ga wadatar da za ta sa in haka ba.
Ni shaida ce, zakka ya dai mu ji ana yin
A yawa. Sadaka ma da kuke gani, ci da ku da nake ni shine sadaka ta.
A kai ga dauri kashi ko ba ta Ci da mu rabi da rabi dai daga gidan mu a kawo.
Allah ya gyara. Allah ya gyara. Haba mala.
Ai inda ba na ci da ku tsakanina da Allah, da ba za ki ga kudaje a gidan nan ba, ba za ki ga kiyashi ba. Duk inda kika ga kiyashi.
Kake ci da mu, sussuka da surfe da muke yi, ba a ciki muke cefe nan ba.
Duk inda kika ga kiyashi a gida, inda kin ga kiyashi a cikin gidan mutum, to bawan Allah ne yana ciyarwa. Gashi ko gashi nan kiri-kiri ina gani.
Wannan dalilin shi ya hana ni idan ka zo nake kin fitowa, saboda ba na son ka ji wani mummunan lafazi daga bakina.
To amma ni abin da yake bani mamaki akan wannan al'amari, shin ina da wani mummunan hali ne wanda ni ban sani ba da har maman naki ta yanke wannan hukuncin cewar ba za ta aura min ke ba?
Wallahi ni ban sani ba, ban san komai akan hakan ba, amma ta ɗauke ni ta ba da ni ga wani.
To ke kuma sai kika amince?
To ya zan yi? A koda yaushe ina gaya maka ni mai biyayya ce ga umarnin uwata. Ba da kowa sai ita, ita kaɗai ce ta rage min. Don haka duk abin da ta sani zan bi ta, saboda na san ba ta taɓa cutar da ni ba.
To shikenan, ba komai. Ni zan je in sami ita maman naki in tambaye ta inda shin ko akwai wani abu ne wanda ne mata wanda ban sani ba har aka yanke wannan hukunci. In ma dai daga gare ki ne, na san ita za ta faɗi.
Daga ni kuma?
Eh, ba.
Shi tuwon girma nama fa namun mushe ba. Alade da kamar kwansa na ce masa fara.
Dan Allah taimaka ka ɗoran kunun nan.
A sai da kike mun Mr. Man.
Eh?
Mr. Man.
Mr. Man.
Yawwa.
Dan Allah to taimaka ka ɗoran kunun nan.
To, I come from syndicate. Yawwa, I come from syndicate. Ni ba malam ba ne. Mr. Man ne ni. Ya sunanki?
Ni? Jummala. To ɗora.
Ke mai waki?
Eh.
Haba.
Allah.
Kalera ki?
Eh.
Yarinya. In ji ko yake ɗauka?
Eh.
Za ki ɗauka? Dan gyara.
Wayyo! Allah na, wallahi sai ka biya ni kununa.
Wonderful.
Wallahi sai ka biya ni kununa, na rantse da Allah sai ka biya ni kununa. Wallahi sai ka biya ni kununa, na rantse da Allah tun da ka fasa tukunyar kununa ya ka biya ni, wallahi sai ka biya ni kunun nan. Wallahi ba zan yarda sai ka biya ni kununa. Na rantse da Allah ba zan yarda sai ka biya ni kununa dan me?
Ashe ku ne.
Wallahi sai ka biya ni kununa.
Wannan duk shine gayan.
Ke, me yake faruwa?
Da kana ce ya dora min kunun nan kawai sai ya saki tukunyar ta fashe, ni kuma wallahi ba zan je gida in ce ta fashe ba, wallahi sai ya biya ni.
Malam, me yake faruwa ka?
Wonderful. Look at the guy inside kunu. Look at it.
Yes, I see it.
Wonderful. I never saw.
To. Lafiya dai wannan bawan Allah kake ta wannan ɗaukar dariya?
It's a great problem. Wato, I'm sorry, yarinya. Ya haƙuri.
Wallahi ni sai an biya ni kununa.
Ishiru dan Allah, tsaya.
Biya ki.
Ya aka yi wani abu ya faru?
Very good indeed. Wato, bawan Allah. Bayan na tashi ɗazu na shiga Uganda, na zagaya aka sauke ni a Tanzania, daga Tanzania kuma marzayawa sai South Africa. Inda na je kallon Nigeria da suke yin bal da Herzegovina. Kasan sun yi bal ai ko? Inda Nigeria ta ci ɗaya ko?
Bosnia.
Bosnia Herzegovina. To na wuce daga nan sai Saudi Arabia. Na je ne aikin umara.
Daga nan kuma na kuma garzayawa sai cikin America, na je muka gaisa da shugaba Obama, ya gane na gan shi. Bayan na gaisa da shi, sai na kuma tunzarawa sai cikin Majalisar Ɗinkin Duniya, muka gaisa da wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya, na ƙara gyara musu zaren ɗinkin duniya. Ka san da zare ake ɗinkin da inda ya farke, da zare ake ɗinkin ita duniya. To ni ne na shiga na gyara musu. To ina Allah babu Allah, na kuma baro nan gurin sai India, inda na shiga na je na gaishe da a shi Indira Gandhi.
To ni a zo mun ƙarshen wannan abin da ya faru mana.
Very good, da ka dan tsaya na ƙara samu Bayan na baro India, kana ji ko?
Ko ƙarasa.
Sai kuma gangarowa sai Gwaran, daga Gwaran sai Lahadi Makoli, daga Lahadi Makoli sai na tsaya sai Gyaɗi-Gyaɗi. A nan jirgin sama ya ɗauko ni, shi ne ya ajiye ni a nan bayan kududdufi. Na gangaro na biyo ta nan ina zuwa. Very much unfortunate, sai wannan yarinyar zakunu seller, she asked me to ɗora her, you get me?
Ina ji.
Na kama zan ɗora mata, very much unfortunately sai aka sami accident, sai ya bare. Ka je da labarin yake. Good night.
Bismillah, gama na. Ai ba a gama ba. Yau abin ba na dariya ba ne ai. To a ka'ida in dai akwai adalci, sai a biya ta kuɗin kuninta.
Kana son ka nuna mun kai ubanta ne kai?
Ba ubanta ba ne, amma ina da iko ne magana.
Alkali ne kai?
Ni ba alkali ba ne. Yawwa, ba alkali ba ne ni, amma gaskiya a ka'ida sai dai ka biya ta.
Kawai ka ce kai shigege ne kai.
Na yadda, in dai akan wani ne shi gege ne ni, sai a biya ta, shine adalci.
To an sami dan matsala, sai dai mu je gurin babana ya biya kunun.
Kai yanzu nan ba sai da babanka ya biya?
Wallahi sai dai gurin babana wallahi.
To mu je gun baban naka.
Mu je wallahi.
Ɗauki abin da ya zama shaida, mu je gun baban nasa.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Nana, barka da yamma.
Yawwa.
Sannu baba.
Sannu dai, na gajiya.
Ba gajiya.
Sannun ku dai.
Yawwa.
Lafiya dai?
Eh, an nan samu akasi. Na je na tafi sauka karatu jami'a Albarkawa ta ɗalibai 46. To bayan na fita na sami ɗan acaɓa ya ɗauke ni mai kafa uku uku nan. Muka tafi ina ya Allah babi Allah, bayan mun je jirgin sama ya sauka.
Na ji dai.
Ya suka ce sai sun ɗauke mu, lalle lalle sai sun ɗauke mu.
Baba, abin da yake tafi da mu a taƙaice, wannan yarinya mai tallan kunu ce. Yaron wajen ka ya ɓarar mata da kunu. Sai na zo na da su suna faman kace na ce. Na ce to kai abin da ya kamata a yi in dai ana son adalci, a biya ta haƙƙin kununta. Sai ya ce ba shi da kuɗin da zai biya, sai dai a zo gurin mahaifinsa.
Ni ma ba shi ne da ni ba. Ba shi ne da ni ba, ba shi ne da ni ba, ba ni da shi. Kai haɗe. Ke ba 'yar wajen Jalo ba ce? Jalo ba Fulatani? To ku je ku runguma kaddara mana.
Wallahi sai an biya ni kuɗi.
To yanzu shi kunun nan zai nawa ne?
Jaka 2 ne.
Wallahi ba zan iya ba da jaka 2 a kan abin da ban gani da idanuna na yi amfani da shi ba. Wallahi ba zan iya biyan jaka 2 ba. Ina da wadata dan wadata, amma ba ni da ta zuciya.
To kin ga, je ki, ni nan zo in same ki.
Wallahi sai an biya.
Kada ki damu, ni komai ake cikin ne miki yancin Insha Allah zan nemo miki halal ɗinki insha Allah.
kenan.
To yanzu baba ya ake ciki, za a biya ɗin ko a'a ba za a biya ba? Wannan shine bayani.
Haɗe, haɗe, haɗe.
To tunda haka ne, ko me ake ciki ni sai na bi kadin wannan abu, sai an ba ta haƙƙinta. Wannan shine gaskiyar lamari.
Ka taɓa ganin an ɗa ya yi laifi an kama uba?
Ya za a kama ka tunda ɗanka na gari ana
To wannan abu bai shafe ni ba. Ku tafi can ku karata. Ni dai ba zan iya biyan jaka 2 ba. Ban ci a ciki na bar markaba ta ci ba. Kaga dai ba kuda gurin nan, yanzu an kawo min kuda.
Allah sarki, jaraba duniya kenan. Duk komai kaga dama za ka yi a gaban babanka ne. Duk matakin kuma da ya dace abu sai na sai an ba ta hakinta. Za ka biya mu.
Haka kurin kai garin yaya? To wannan aikin banza kake, ihu kake bayan hari. Me yasa da ba kai a gabansa ba? Sai da suka tafi zaka dinga mammotsa baki kamar balamai rago yana tuƙa. Magana nake ma.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wane ne?
Ni ne.
To, barka da lafiya kalau.
Na gajiya.
Babu gajiya. Ya kuke?
Lafiya kalau. Eh, dama ba wani abu bane. Mun haɗu da Saratu. To wasu maganganu ne da na ji tana faɗa mun, to sai na kasa fahimtar me take nufi. Shi yasa na ce bara in zo daga gare ki, ko ma me zan iya sani, ko wani abu ne ya faru.
Hayaki da
Idan kana tsugune ba za ka fahimce ni ba, kuma ba za ka ji abin da dalilin da yasa ta gaya maka haka ba. Tashi tsaye.
Hayaki da
Na fi so in ganka ka faɗa da ka faɗa, ka faɗa ta da ka faɗa, ka fi fahimta, kunnen ka na kusa da nan. Yaro, ma tambaya.
Hayaki da na
Ma'ana kamar kana da gona, sai kai sha'awa ko kai ra'ayi ka ba wani aron gonarka. Aro, ita ba haya ka bashi ba, ba kuma sayan masa kai ba. Aron gona ka ce ga ta zan yi yan balaguro ko kuma a ga ta kaɗan juya.
Hayaki da na
Kafin lokacin ne buƙata, to sai lokacin ya zo sai kake buƙatar gonarka. Idan ka je karɓar gonan nan, ya kamata ya ce ma bai kamata ka karɓa ba? Ya kamata ya hana ka? Yawwa, to Saratu 'yata ce, kai saurayinta ne. Usulini ne alkawarin zan aura maka ita. To kuma daga baya halin rayuwa, hayin juyin duniya, dan adam ajizi ne. Sai na hanga na hango yaushe Saratu za ta zauna tana jiran ka wai ka gama karatu sannan ku yi aure. Ta gama jiran ka kai karatu sannan ku yi aure. Na ce ba zai yiwu ba. Muka fawwala akwai wanda zai aure ta mai hali, wanda da kuɗinsa a hannun shi da dukiyarsa. Biki cikin kwana 3 in muna so za a yi a gama shi nan da nan.
Ai babu, na ga ai komai na Allah ne.
Saratu dai 'yata ce, ni na haife ta, wanda na ga dama zan bawa, wanda na ga dama zan bawa. Ba za ka auri Saratu ba. Ai gawa jiran gawan shanu ne, ta zauna tana jiran dan makaranta. Kai ka san ran naka a hannunka ike? Ka san cewar za ka iya gama makarantar baka mutu ba, za ka iya samun aikin baka mutu ba, duk ka sani. Sai ta oho sanan ka lalata min yar kenan. Eh, ai matsalar samarin zamani kenan. Sai a fake da gaya yan mata bari in gama karatu za mu yi aure, za mu yi waye, kuma ƙarshe ya ta lalace. To ga kuma wanda ya fito, in ji Bature ice direct aure, to wanne za a ba wa ya? Ai mai santa da aure zan da Allah ka bari, ina ma addu'a ka samu wata can lokacin da ka gama karatun haka samu aikin yin.
Hayaki da na
Saboda haka fitan min daga gida. Kai, ko ka fita ko in maka ihun barawo a gidan nan. Eh, idan kuma zaka, in kuma kwarto ne kai ka ga na ganna magana kana kallo na, kallo na sama da ƙasa.
Abubuwan nan gaba da ka ce duk a faɗa ma gaba ɗaya.
Eh, komai da komai, amma ai sesa sesa.
Sai za mu zaɓi wanda za a yi. Kuɗin sadaki da mun san wannan ajiye yake.
Eh, an san sadaki yanda yake.
To madalla. Kaga bai sa yarinya lalle. Alwanka za a kawo 500 a bata. Gidan da yarinyar nan take zama, take wuni, take hira da daddare da shauransu. Za a ba su 500. Ita ma gidan kashe fitila kenan, ka jance gidan kashe Yawwa.
Gidan kashe fitila.
Banda wannan kuma dole ne abin da duk ya kamata a yi shi za a yi. Malami mai ɗaura aure ba za a yi ɗaura aure ba sai an ba malami, za a ba shi 1000 na malamai ne wannan su za su zo su ɗaurin aure.
Magada annabawa.
Yawwa, dole ka san sai an sallame su. To nawa kai lissafi yanzu? A cire sadaki, gaisuwan uwa da uba dama mu ba su, mun ce wannan karan za mu ba su. Uwa da uba a ba su dubu dubu, ba su uku kawai, ba su uku kawai ya ishe. Mu gani kuma su makotan.
Yanzu fa lissafin ka fa ya kai 20,000. Lissafin da kake fa ya doshi 20,000. Saboda Allah, saboda Allah, ai bai kamata irin wannan ba. Haba, ka zo kai taimun lissafi, ni ba ciyaman na ƙaramar hukuma ba, kai taimun irin wannan lissafi kana zumbuɗa
Kai ba ciyaman bane na ƙaramar hukuma, amma kai ango ne, yarinya kake so ka aura don ka samu lafiya kanka. Nan ake zuwa zube ka ake a kullun yara za su ɗaukar zube ka.
Ni dai yanzu
in ka zauna haka mutu wannan gyatuma sai sun kakka.
Komai da komai 10,000 zan bayar kurum.
A'a, ba zan iya kaiwa ba, ba zan iya zuwa ba, ba zan iya. Rike 10,000 ka, riƙe abunka.
Gashi, to riƙe mana.
To, in ji magana.
Ni abin da nake so in nuna maka da kake magana sadaki 20,000, ga mata na nan a cikin gida, Don matar da na aure a cikin gidan nan suna nan riɗa-riɗa kamar shanu, ba wacce na bada 20,000 kuɗin aurenta, sadakinta babu.
To ga man cikin su waye ya baka lahiya? Duk ba sanan gidan ba?
Hayaki da na kogo, hayaki da na kogo.
Rarraba kuɗin kai?
Rarraba su nai, su kuɗi haka ake musu, haka ake wa kuɗi.
To.
Ba a yadda a takure su.
Hayaki
Ba a takure su.
Abin da ake yi.
Gashi. Ga dubu 10.
Shekaran jiya nan aka yi magana aka kawo gudunmawa, ruwa ya ci gidaje, a taimaka, ka ce baka da koko.
Ni dai- To ni shekarar da gidana ya rushe wa ya taimaka min?
Hayaki da na
Haka kullum ka zo kai ta ɗora min larura bayan ga.
To wannan ai 10 kenan.
To ka ba su mana, zan cika 5,000.
Abin kuma da bashi?
To ya zan yi ba ni da shi yanzu? Sai na ƙara zuwa na ƙwaƙulo.
To in zo ni ɗaura aure sai ya ce ba a kawo ciko ba. Tunda ba kawo ciko ba kuwa, hai jama'a, hai jama'a.
Dan Allah ka dinga bi da kuɗin nan a hankali. Wannan wace irin muguwa al'ada ka ɗauka ta wulaƙanta kuɗi? Saboda Allah in sha wahala in samu kuɗi sun shiga mugun hannu kuma ka dinga wawan gaza min su.
In ban da abinka, haba. Ai lafiyar ka ake so. Kuma me yana?
To amma kai musu riƙon mutunci mana, kai musu riƙon sakai na kashi.
Ango, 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 ango.
Na'am, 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 Amma gyara kuɗin nan. Kuma gashi nan ka goge min da kuɗi na ai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An gama. An gama.
Allahu akbar. Amma dai ban ji daɗi ba, an tukuikuye kuɗi an dunkule su, ka rantse da Allah rama yake matsewa. Na'am, na'am, na'am.
Hayaki da na
Wannan amarya za ta ga baki kamar bakin injin niƙa.
Kogo, hayaki da na kogo, hayaki da na kogo, hayaki da na
Ga yarinya nan na kawo ta amana. Ko da ike dai ku ba yara ba ne, amma sai dai in ce zan daɗa tunatar da ku sabida halin da tattaka. Ina ba ku amanar 'yan nan, ku riƙe ta amana. Ko da ike dai na san za ku iya riƙe ta amana.
Komai. Shi ko da yake shi sha'anin aure sai dai ita ce za a ba haƙuri. Auren tsoho? Eh, ka fama ne? A ɗauke shi nan, a kai shi nan, duk ranar girki sai da cicciɓe shi, ba gani ba, ba tafiya ba, ba tsayuwa ba, sai dai a cicciɓe shi a kai shi ɗakin da yake.
Shi ne tun da dai ita ce yarinya, ita za a ba wa haƙuri.
Ita ce za a ba haƙuri.
A mu dai duwawu ne ya da malmale da kashi.
To.
Ba yanda za mu yi da shi. Ko dan 'ya'yanmu dole mu haƙura mu zauna.
Dole.
Tunda ba ta wata mamora, yanda kika gan shi nan a jaɓe haka ike. Daidai 'ya'yan idan yana nan ɗakin tarab tarab a ɗebo shi, in yana nan tarab tarab.
Haka.
Amma tunda har Allah ya yi haka mijinta ne, ita za a ba wa haƙuri.
Ita ce.
Riƙon amana ko ba mai iya shi sai Allah.
Sai Allah.
Tunda kowa dai da halinsa zai zauna, ba wanda yake kan wani.
Sosai.
Yawwa, Allah ya shirye mu.
Amin. Allah ba mu lafiya.
Allah ya ba ku alƙawarin zama.
Hayaƙi mai fidda na kogo.
A'a, kaza fa ba du za mu cinye da amarya ba. Do Allah, do annabi. Kazan nan fa kwanci take na ɗauko ta fa, kwanci kazan nan take fa na ɗauko ta.
To ga ƙoshi.
Ga kwanan yunwa, kai mai son banza.
Ko wurin shiga nan fa nan abin yake. Nan ne fa. Bari fara shiga da kafa ɗaya. Karkata shi, karkata shi.
Haba, kai.
Ango, ango.
Ai dai ka ce zan miƙe.
Wani ƙofar
Gashi nan, gashi nan an mafara ƙasa.
Na billahi lazi za mu sake.
Dan Allah ku bari.
To.
Ni tsoro nake maka ta ganna ta ce rarrafe nake yi.
Daɗijan.
Ehe.
Hoɗijan. Barka da zuwa amanar lulaye.
Kaga yaƙi mai fitar can da na kogo.
Ƙara kada.
A'a, ta shiga da kai.
To dan me zan yi?
A yo.
Lantani da ba tafiya nake ba.
Hayaƙi mai fidda na kogo. Kai.
Dama dai an ce wannan mijin baya tafiya, amma dai Allah ya raba lafiya.
Amarya tana ciki?
Bari shiga cikin gani.
A'a, ya ka shiga kuma?
A'a, ni bara na gano.
A'a, ya ni ban shiga ba kuma wani zai shiga min, haka ake rayuwa. Ba Allah ku shige ku je, kun gama aikin ku.
Ba shi kazarsa.
Ba ni kazata. Ku je.
Na gode.
Ai mun gama ba ko?
Sai na fito.
Ba mu ma rana ba.
Sai na fito.
Sai ka fito ko zan fito da kai?
Ango, ango.
Au ba mutu ba. Ango, ango.
Na'am, na'am, na'am.
Ango.
Na'am, na'am.
Yau dai shi
Ni ne nan, ni ne nan.
Ikon Allah, to ga ƙoshi.
Ga kwanan yunwa, kai mai son banza, ga motar kwaɗayi.
Kai, in dai ka ƙi ji,
ba ka ki gani ba.
Taɗijan.
Ehe.
Hoɗijan. Barka da zuwa amanar lulaye.
Dan Allah ya sa na iya ruwa ba da na sha wahala.
Tiɓirgijin. To, kwarkwata ta
Amar su? Ana ciki? Da kuma me na haye kanka daga kuɗin ne?
Ayo dan bako ba. Hayaki. Mai fidda na kogo.
Marka! Zo, zo, zo da gudu. A'a.
Malam, lafiya?
Lafiya.
Tashi sama za ka yi?
Haba, tsuntsu ne ni. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Yo, abu kamar sihiri yaya?
Wannan sihiri ne.
Ba wani sihiri. Ba wani sihiri. Aure ne na aure yarinya falleliya, kuma Allah ya ka lokaci na miƙe. Alhamdulillah, alhamdulillah.
To dama da gangan kake yi.
Ba haka ba ne. Lokaci ne. To yanzu na auro ya shila, na auro ya shekara 14, na fara murmurewa, gashi na fara miƙa. Dama larura ta an ce in har na auri ƙaramar yarinya zan warke, gashi kuma Allah ya fara nuna muku ishara.
Fita za ka yi ne nake tunani.
Ni rufa min asiri. In fitan je ina? Ai ina nan yau ina cikin ɗaki zama duk wai mai naƙuda ta samu katifa. Sai ne wata 8 ban fita ba. Na'am.
Eh, Wata 8.
Ina?
A'a, ya haka. To ai lokacin ta ne. Kuma lokacin ku kun yi zamanin ku, ku ƙyale ta mana, lokacin ta ne. Haka
Amma yanzu sai Ka tafi da kai wata
Haka ake yi?
Ciki za mu koma. Sai ne wata 8 zan fito.
Wata nawa za ka
Wata 8.
Mu je kiran lashe ni. In ji fa.
Wata 8.
In ji fa dan hannu kamar bulugari har da kaiwa amarya duka.
Wallahi kai ma ba dan tsoron Allah
Wanda ke ni mana miki baki.
Ai Garzali, bari kawai gaya ma. Ni ba wani abu yake daure min kai ba. Mutum da gidan ubansa ana shiga saboda Allah. An ba an zo an kafa mana doka, an kore mu, an sa mana wani tsari na musamman da iyayen mata a ciki, amma wai ba za mu shiga ba.
Sai ka shiga gidan liman.
Ayo, gidan liman ba a shiga?
Gidan liman ba a shiga.
Bai da yaya manya manya wanda suka fi mu?
A iya kasa soro.
Eh?
Soro iya kasu.
A nan ba gidan liman ba ne. Haka ake yi. Kana kallo shekarun jiya nan fa yadda ka sanya rafka baka sanda aka fa aka yi fa mutumin nan fa.
Abin da yake bata min rai, rabon da in shiga ban ɗaki in bundumi ruwa a ban ɗaki, in shiga in bunduma wanka a cikin gidan na hannu manta. To ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Ina nan na ƙudure wani abu a zuciyata na ɓoye shi. Sai gobe zan gaya maka, amma zan shiga cikin gidan nan ɗauki mummunan mataki.
Kai ka cika shi. Haɗiye. Yawwa. Sai me kake yi? Ni kana matakin da ke son ɗauka ai ba sai ka ɗaga sama kowa ya ji ba. Ha? Ba ka ake ba ai. Ni da kaina matakin da ɗauka. Haɗiye. Haɗiye. Yawwa. Ha?
Shekaran jiya ne mafarki.
To.
Mun shiga wani shirgegen jirgi.
To.
Da ni da shugaban ƙasar India da na Amerika muka shiga sai Uganda.
Wai da kai a cikin jirgin?
Da ni a cikin jirgin. A bayan direba, ina bayan direba. Mun yi shiru mun yi fakare. Muna zuwa muka sauka a Uganda. Muna sauka sai ga Idi Aminu na Uganda.
To.
Sai ku ice mun sannan ku da zuwa, na ce yawwa, da na shega a guje tun daga Uganda na je sai da na je na zagayo Maliya.
To.
Ina da na tsaya ce Garzali, na ce na'am Idi Aminu.
Abin ya zo gaskiya ne.
Wai wai kai.
Kai, to, ikon Allah, to ga ƙoshi.
Ga kwanan yunwa, kai mai son banza, ga motar kwaɗayi.
Kai, in dai ka ƙi ji,
ba ka ki gani ba.
Daɗijan.
Ehe.
Hoɗijan. Barka da zuwa amanar lulaye.
Kaga yaƙi mai fitar can da na kogo.
Tiɓirgijin. To, kwarkwata ta gano kayin mai kora.
Ta lasafta ga gurin cin rani nan.
To fa ahir bayo dan bako ba.